الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن عنوان خطبتنا اليوم هو الإنفاق في سبيل الله. الإنفاق في سبيل الله. يقول جل وعلا في حديث القدس: المال مالي والجنة جنتي وأنتم عبادي فاشتروا جنتي بمالي. ويقول جل وعلا في محكم تنزيله: من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه أضعافا كثيرة. عباد الله، إن إنفاق له فضل عظيم، والصدقة يطفئ غضب الرب، والصدقة يجلب خيرات 70 ويدفع عن شر 70. عباد الله, topic mu yau shine ciyarwa, bayarwa, sa hannu ka cire ka bayar saboda Allah. Wani amfani yake da shi? Farko, in ji Allah jalla wa ala na ga mana, ya ibadi, wai ya ku bayina, wai aljanna nawa ne, in ji Allah. Mu duka na wallahi ba wanda ka ce mishi aljanna ce bai so, abin da ya kawo mu kenan. Wanda ce ni na yi dai ni karya ne. Muna neman Allah ba jama'a, jama'a ku ce amin, Allah ba mu aljanna. Wai aljannan nan nashi ne, wal malu mali, kuɗin nan nawa ne. Abin da ke cikin aljifin kowannan da wanda ke gida, Allah wai nashi ne. Wa jannatu jannati, aljanna muke ƙauna nan nawa ne. Wa antum ibadi, wai ku kuwa bayina ne. Fashtaru jannati bi mali. Aljanna nan na ce na da shi kuka sani kuka yarda kuka zo nan gan nan, wai ku ɗauki kuɗi ku sai wannan aljanna. To abin da ya fi ban mamaki sosai cikin ayan Qur'ani, Allah ya ce ba, wai wa zai mishi rance? La ilaha illallah. A ce misali, wanda ya fi kowa kuɗi cikin garin ga, she misali o misali, she wani abu kure mishi, ya tabbata, ashe na bar kuɗi cikin, wa zai bani? Wallahi, an yi sau, domin ka san kan zai biya ka. Iri kunyan da ka fi da shi nan, me shi da dai kamar 10,000, she kana da shi, ka ba shi. To in kai wasa a baka million, million thousand ba min. Saboda mi? To Allah wai gagara misali. Wai wa zai mishi rance? In ya so, ya zo zai biya shi, ya double biyan. Bayin Allah, Ibadur Rahman, bayan na ma kaina wasici na muku na wasici kuma da ciyarwa. Wai ciyarwa, wai na cikin hanyar najat, bi ma'ana kubuta, yani success. Ya kubuta da kai gabarin kowane musiba kuma ya tabbata da kai, kamar da na fari Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce wai sadaka yana tafiya da cuta guda, guda, guda 70. Sannan kuma yana jawo maka alkhairi guda, guda 70. Inda Allah ya yi nufi kamar Allah ya kiyaye, kamar aka tashi ko wani abu ya happen cikin masallacin ganin daga accident, Allah ya kiyaye. Shi aka bayan Allah sun bayar, shi Allah ya share. Mala'iku suka, Allah ya, kaka ya ce, ni ke yi nawa ne. Ni na ce na ni ne ban yi ba, wa ke da ne tambaye ni? Jama'a, gaskiya muna rowa. Wallahi Allah ya fi kowa sanin abin da ke cikin aljifin kowa. Kuma kuɗi kankani za ka ɗauki ka neme da yawa da shi. Kowane safiya ka tashi ka fi da 1 cedi ka ba Allah, wallahi kafin marance, in ma cash ko kuwa wani abu, ka samu more than 100, ko kuwa mu ce 100 cedis, wallahi. Amma ya yiwu ya zo maka da kuɗi, ya zo maka da kaya, ya zo maka da rufa asiri, ya tare maka wani musiba na more than 100 abin ga, saboda 1 cedi da ka ba Allah da safe. Jama'a, muna yawan addu'a, Allah ya muna albarka, ya ma yaran mu albarka, ya menene albarka, iyayenmu, sadaka. Iyayenmu da dama da suke cikin aljanna, abin da suke kubuta, abin shine sadakan da muke, balle sadaka jariya. Allah ya maka dalili, ka gina mishi masallaci, ko ka taimaka, aka ce gina masallaci, ba wai kai kadai ba, kai kadai ba ka iyawa. Wani na nan kasa, kai kasa wani dan block ka kawo, wani na nan ko ko a ka bar ana kawo musu pure water suna sha, ko ko a ka zo ka taimaka da karfinka, ko ko a ko ke ka ba da kasa, duka kana da ladan sadaka jariya nan, kuma Allah ya ba kowa full full. Kai da ka don rahama Allah. Sannan ka shuka itace, wani itace sawa na abinci da mango, akutu, menene, menene mai inuwa. In ji manzo Allah sai wai wanda ya shuka itace, she tururuwa, bi ma'ana cinnaka, ko wani ya zo ya sose wannan daɗin abin nan, wai sadakatu. Balle mutum ya zo ya yanka ya ci, wani ka zo da karkashi ka huta. Sai an yi sadakoki na da very simple, da yawa kanmu. Inda yake ya kamata mu fayar. Ba, mu yi ƙoƙari muna ba yaran mu ko abin 1 1 cedi ko 10 ke, in za ka zo masallaci, ke ma ga 50 ka je ka ba. Kan mu bari yaran mu su yi bara. Amma alhamdulillah na ga abin ya sauke shi, shi zo ban sama muna da shi ba. Abba, assalamu alaikum, yara bara kenan. Amma ka je Christian abin churches, kowa na da riga da buku shi, an sa mai kuɗi ciki. An sa mai yaro kuɗi ciki, ko 1 cedi, ko 5 cedi, ko 10 cedi, lokacin da ake collection, shi mai je sa. Kuma Allah shi bai san kaman ke arne ko ke musulmi ba. Wa inna Allah la yudi'u man ahsana amala. Wanda ya aikata kirki, Allah bai tozar da kai, amma batun ladan ka wannan kai tsakanin kai da shi ne. Amma in kai aiki kirki duniya, ka same shi. In dai don duniya kake nema, Allah ya baka. In dai lahira kuma kake so, shi Allah ya baka duniya da in ka bayar saboda lahira, shi Allah ya baka duniya, baka lahira. Jama'a, inda muna taimaka mu juna, da kadan za a samu talaka cikin mu. Zamani abinci ya yi ƙarfi. Muna magana ba Ghana kadai ba, duniya. Ya yi ban mamaki kamar gari kamar Najeriya, wanda yake mu duka mun san kamar uwan West Africa ne cikin komai, cikin adadin kasa, adadin kuɗi, da komi suna da shi komi. Amma abin da ke kawo yau maganganun da muke ji na Najeriya ba daɗi, rashin taimako ne. Inda ana taimakawa, an ba youth aiki, ana biyan su, menene, da yan daba, yan kashe-kashe, yan Boko Haram, yan wane ne, bai zuwa. Mai shi ya zo da te, shi ya doki makami, ya fara kashi kan banza.
Allah ya kiyaye. Jama'a, alhamdulillahi rabbil alamin. Mu Ghana nan ga, wallahi, Allah ya muna imani. Muna da tausayi ƙwarai. Inda nake faɗin ga, ba wai ina faɗi kaman bayi ba, ina encourage mu kara more. Ba inda ake taimako cikin Afirka kaman Ghana. Ku duba garuka, Burkina Faso, ina, Togo, Benin, kowa zo ana bara cikin Ghana, kuma kowa samu ya je ya cikinsu, a je a yi gona, a komo, masu truck, masu wane ne, ni da kai ke ba su. Allah ya muku albarka, ya muna albarka. Jama'a, wallahi, wannan zance da nake faɗin ga, zance ne wanda yake yana wai wa'lamu ibadallah anna bazla al-munfiqin, wai ciyarwa, wa ihsanul muhsinin, da masu kirki, wa wasilatun min wasa'il ridallah. Allahu akbar. Hanya ne na daga hanyar yadda Ubangiji, rida rabbil alamin. Hanya ne in kana bayarwa, kana kirki gwargwadon karfinka, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, gwargwadon ikonka. In kana bayarwa, wai Allah yana yarda da kai. Kai ne kullum ke 1 cedi kake da shi. Wani lokaci ba 1 cedi ba kana so ka don last money ka, sai ka cire, wai wa Allah ya yarda da 50 pesewas da ka bayar nan. Kiyama, ka ce da na, kiyama da na sani biyu ne. Na farko, Allah ya kiyaye da kowa. Kiyama kowa da na sani, da na san da na yi shi don bai yi ba, shi ya zama hasara. Amma da na san da na kara more, shi muke ƙauna. Aljanna za a gwada maka aljannanka, in ka tada kai ka ga nan mai yi, ka ya ka fulan ka faɗi ba gan ƙarshen gidan shi. Amma kai ma kana cikin aljanna, walillahi alhamd. Amma ka da nan kamar ashe inda ka san ana kai wuri da kai ma ka yi abin da zai kai ka wuri. Amma ya fi da ko bakin ƙofa ma ka, da ka shiga za ka kulle ƙofa ma ka ce alhamdulillah. Amma dukkan mu Allah ba mu jannatul firdaus al'ala. Hankurin da kuka yi ga duka, wallahi yana cikin lada Allah. Domin lokaci kaza, amma wa ma rayuwa, wa ma tasha'una illa an sha Allah rabbul alamin. Abin da Allah ya kaddara kenan, shi ya kaddara kaman ga zancen da zai zo. Zance ne na ciyarwa, kamar nika faɗi she, wa ta'awun, wa inna ta'awun fi mayadinil hayat. Wai taimako cikin fagen rayuwa, fagen rayuwa, rayuwa ba easy ba ne. Rayuwa ya difficult ma kowa, amma wai taimako cikin fagen rayuwa me ke faruwa? Fi sabil haya, fi maidanil haya, wai bi kulli suwariha, da kowane hanyarsa. Abinci ne, ka taimaka mutum ne, ka taimake shi kaza, aka ta kowane hanya na rayuwa kai taimako bi kulli haya. Wa sabilin nasar, na'am, da kuma nasruha, da hanyar taimaka ma kan wannan taimakon nan, wa galabataha ala manawiha, wai da wanda za a ba nan, ka yi ƙoƙari ka bari wani alkhairi ya rinjaye wahalan da ke kan shi. In wuta na, ka yi ƙoƙari ka doki ruwa ka zuba kan shi, ka kashe mai wutan nan. Bi ma'ana ba wuta person, ina gwada kamar abin da ke damun shi, har ka fahimta, in ka iya baka, doke shi ka kai wani, ka yi magana a bashi. Addalu ala khair ka fa'ili. Ke da za ka ce don wanga yana cikin halin da kaza kaza, ku duba. Har aka bashi, kamar ke ka bashi, ku duka kuna lada. Allah taimake mu. Bayan Allah, muna rokan Allah jalla wa ala, so da yawa rashi shi ke kawo ban bayarwa. Kan haka muna rokan Allah duka mu nan, Allah ya muna albarka, ya muna arziki mai albarka, ya ba mu daɗin kai, ya ba mu kwanciyar hankali, ya ba mu nasuwa. Wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin. الحمد لله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Bayin Allah, har yau muna cikin batun ciyarwa da neman taimako da wurin Allah. Wai fatta'awun yurisul quwwa. Wai taimakon junanmu, wai yana wadatar da abin ya sunan shi, ƙarfi.
Yana gada da ƙarfi. Don in duka mace aka san guda biyu, uku, fudu cikin mutane 10 Allah ya ba su, suna ciyar da mu, yana bari mu duka mu yi ƙarfi. Shi yasa in ji malam na ce wai, bayan ya ce wai, ya suna ciyarwa hanya ne na nasara na cin, ya ce kuma wa ta'awun yurisul quwwa, taimako yana gadar da ƙarfi, wa yujidu al-mahabba, especially wai wallahi wai yana kawo soyayya. Yau wanga ba da Allah sa shi ne makiyinka cikin duniya duka. She kana cikin wani hali, shi kadai zai zo ga amma ne ya tun kana fushi ba ka ansawa, ya je wani kai kan ba ka so ba ya wuce ka pocket. Don saboda kunya kai kan ba ka so. Amma in ya ce karba ka karba, shi ya je. Gobe ya je, jibi ya zo ce yanzu ka fara karba, kaza, kaza, kaza. Ka zo duniya duka ba ka so wani shi. Saboda halin da ya fi da kai ciki. In ji malam, wai yana gane da soyayya, almahabba, wa yunshiru al'amn. Yana, to, magana na, wai yana kawo peace. In dai ana cikin wahala, shi aka samu masu taimako. Yan wani masu wahala na ba su zo su doki makami ko za su yaki, don suna samu. Ku kuna da su kun ce ba ku ba su, shi ce to masu kuɗi sun gani. Shi ga kamar ana barna, ana fashi, ana mi. Amma in ka ba shi godo-godo, shi ma san kamar abin da ke da shi ga gobe da safe na ci har da dare, kafin da dare kuma wani bawan Allah, ina za shi, in aiki ne, in me yake yi ne, ka gani ko. Shi yasa kan wannan nan, wal istikrar, wal aman wal bas wal istikrar da nasuwa wa yuharibul firka. Wai bayarwa yana yaki bambanci. Wallahi, akwai bayin Allah suna riƙe da malumma kaman su diyansu ne, kaman iri su, iri nisa can. Amma innama last khutba da nayin nan, yana innama min ikhwa, ukhuwatul Islam, yawantaka musulunci. Wai taimako yana gada da soyayya, ya bari a so ka sosai, saboda mi? Saboda ka fid da shi wahalan duniya. In ji malam, istikrar wa yuharibul faqr wal inzala, kuma da gudun juna, yani nisa da juna. In kana yi ma mutum alkhairi, kullum yana so yana kusa, amma in kana yi mai mugu, shi yana nisa da kai. Na'am. Wai wa yazil al-athar wa hubban zat. Wai yana kyautan nan, yana wani, ya ake faɗi, wani abu jiyayya ko ajiya da kai ma dan'uwanka cikin zuciyanka, kana haushin shi, kana wai yin alkhairi yana cire wannan. Kana wani akwai ajiyayye ko ajiyayye na cikin zukatan mai shi. Na'am? Duka shi kenan, kiyayya da ban. She yin kan nan, wallahi, she duka ya bace, in ji malam. Wai duka, wa hubbi zat, kuma ya bari mai shi, yani soyayyan kanshi. Da sai kamar ke baka ci ana maka, har ka zama mutum, ya bari gobe shi ma sai, hey, inda wanda ke ba daci yana son kanshi, da ban samu, she ga ya guze wannan. Allah ya sa mu dace. Bayan Allah, muna kauna wani lokaci, wani magana kadan, wa fi hazihi alhayat mutafawitun, amma wai irin rayuwan nan, wai mun fi, wai wa fi hazihi alhayat, wanga rayuwan ga, wai mun fi juna. Kuma Allah ya ce, in ka zo ilimi ne, wa fawqa kulli zi ilm alim, komi iliminka an fi ka. Shi yasa wai kullu ka ce, "Rabbi zidni ilma." Kullu. Sannan ka zo wuri, ya, wai Allah ya ce, "Wa rafa'na ba'dakum fawqa ba'd." Wani ya fi ka, ka fi shi, ya fi shi, an fi shi, har kiyama. Duk darajar tsakanin mala'iku, ga mala'ika Jibril, ga su Mika'il, su Israfil. Mala'ika Jibril shine the top. Aka zo wurin halitta, annabi Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala annabi Muhammad. Badadin Allah, masoyin Allah, wanda Allah ya kira shi ya ce ya zo, ya zo, ya zo sama. Ya zo batun sallama ya gana da shi. Aka tambaye da ya soko matar ta da hal ra'aita rabbak, ya ce an-nur ala nur, anna arahu. Aske ka aske, ya zai gan shi? Amma Allah ya ce wai na kusa da shi cikin Quran, wai na kusanta, menene wani aya wai kusanta da shi kaman cikin ƙananan suran nan. Allah ya ce na kusanta da shi da ni sosai. Ba abin da ke tsakanin shi, amma gani ni kawai ni nan, Domin Allah ya ce ba mai gan shi sai ranar tashi kiyama. Allah ya sa mu kiyama bayan alkhairin da mu duka muka yi, Allah ya sa mu aljanna mu duka, insha Allah, ku ce amin. She komi na ciki, ba wani dadi kamar da Allah ya faɗi. Abin da idonka bai gani ma yana ciki, abin da zuciya ke so, abin da, to bayan wannan, shi Allah tambaye, bayan an kare, an kulle. Shi na ba ku? Wai eh, Allah ka ba mu, mun gode. Kuna so kari? Ya ce a'a, wani kari kuma? Shi Allah fidda shamaki tsakanin mu da shi. Shi ka ga rabbaka. Shi abin da da ka ga na duka shi zama bola. In ka ga Allah cikin aljanna. La yudrikul absar wa huwa, nan ga duniya dai, wai ido bai ganin shi, wa huwa yudrik, amma shi yana ganin mu. Amma inda za mu ga shi shine lahira, bayan ya muna ihsan, wallahi, musulmi mumini kai imani kamar ka shiga aljanna. Wallahi, domin in ji Allah wai, in ji manzo Allah wai, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. In za ku roka, make sure kaka yi shakka, kaka yi addu'a kana shakka. In ka ga bukatar ka bai biya, ke kai ka roki Allah kamar Allah ya biya bukatar ka, wallahi ya biya bukatar kul badidi. Kan haka jama'a, muna roka Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya sa muna cikin masu dadin kai. Wai fa inna tarkata hazil firka, wai bari yaka yana kawo rarrabuwa tsakaninmu, wa sha'anat, yana kawo kiyayya tsakaninmu, wa na'am, wal fuska, yana kawo nisa da junan da abunan. Walam tuhawil al aidi al mukhlisa, wai ayyuka hannaye wanda suke salkaku, hannaye shine masu baro, wa nufus al aliya, wa zukata masu high, bi ma'ana wanda yake shi kullum yana so ya alkhairi. To waɗannan su ne gaba-gaba cikin aljanna. Kuma in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wai shi ya fi mu duka alkhairi. Kan haka muna roka Allah Ubangiji mu farko, Allah ya muna arziki mai albarka. Allah ya ba mu, bayan Allah ya ba mu arziki, ya ba mu arziki imani na fitarwa, ciyarwa. In kana so kullum every day, in kana so rayuwa, kai ma ka taimaka ma wani. Kowa fi wani, komi talaucinka, wallahi ka fi wani. Ka tashi da safe, maybe 10 cedis ko 5 cedis, ko ke dai za ka sai koko, in za ka sai koko 2 cedis ko 2, 3 cedis, sai 250, ka ɗauki 50 ka ba wani, aka kara mai 50, shi ma samu sai koko kaman ka. Wallahi ka gan biyan bukatanka. Kan haka muna roka Allah Ubangiji mu Allah, inda mun kuskure, mun zo a gurje, a girje, shi yasa ba always dole haka hutuban zai zo. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace, Allah biya bukatan kowa. Akwai wani bayin Allah, akwai wani bawan Allah, wai yana daga America, wai yana rokan diyanku duka da suka fita wajen nan, suke wuri ba su samu takarda, wai Allah ya ba su. Ko ga alkhairi, shi yana da shi o, su yana da shi, sunan shi na kare an tuna min sunan shi, na magana. Ya ce ya aiko kudi wai diyanmu duka, kanninmu, yayin suka fita waje neman aiki da ba su, wai Allah ka ba su. In ka ba su kuma Allah ka koma da hankalin su gida ka sa albarka. Kuma akwai addu'a da dama bayan mun kare hutuba muka zo mu yi wannan addu'a saboda mantuwa. Ubangiji ma Allah taimake mu. Nan duka kowa na da mamata, Allah sa suna cikin aljanna da rahmanka. Wallahi in ji na wai kullukum wa kullukum yadkhul janna, wa kowa illa man aba, sai wanda ya kiya. Manzo Allah ce, wa zai samu aljanna ya kiya? Suka tambaye shi, ya ce, shi ya ce ba, faman atani dakhala janna. Wanda ya bi magana na ya shiga nan, wa man asani faqad aba. Wanda ya kiya ji magana na, me shi ya kiya? Allah bai hana shi ba, shi yake ya ce bai so. Shi yasa mu duka muna so Allah ka ba mu. Muna da tsofaffi tare da mu, ana kokari up and down, Allah ba su lafiya. Muna da waɗanda suna gida, amma zuciyarsu da hankalinsu mai yiwuwa ne ma suna jin magana muke faɗi, suna kwance, Allah ka tada kafadansu, Allah ka ba su lafiya. Unguwar su Malam Musa, an san shi yau kaman ba shi nan, ya an san shi Malam Musa, baban su Mazu, suna nan tsofaffi da yawa cikin gidaje, Allah ka ba su lafiya, Allah ka kyautata karkonsu. Babanninmu, Baba Tela ko duka, Allah ka ba su lafiya. Sannan muna da manya kuma inda suna dabara suna shigowa, Allah ka tada kafadansu. Muna da manya kuma masu taimakawa, masu arziki, Allah sa albarka cikin arzikinsu. Ubangiji mu Allah kada koma da su baya. Sannan mu kuma inda muke dabara, Allah ya ma kowa arziki, Allah ya ba mu wadatar zuci, Allah ya ba mu aljanna. Muna roƙa Allah jalla wa ala, karshe ciwo da yawan yau za a count wanda suke ciwo, suke zo da ciwo, sun fi wanda ba su da ciwo.
Allah warkar da su duka. So masu taimako, Allah taimake mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا رب العالمين. اللهم استرنا فوق الأرض وتحت الأرض يوم العرض عليك. اللهم الطف بنا في قضائك وقدرك. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا وفق الحق ولا طريق مستقيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمني ويرحمكم الله.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أقيموا، اعتدلوا، سووا صفوفكم يرحمكم الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك إنه كان توابا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. أشهد أن لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a Madina Zongo nan, Allah ya kara muna daɗin kai. Komi za a yi mai kyau nan ake yi. Abin ga ƙungiyar Ahlus Sunna wal Jama'a, the whole Ghana. In na ce the whole Ghana, from Bawku har Accra, from Ho, the whole Ghana. Za a yi national conference 24th of this month. Ba zabe ko ina cikin Accra ba, shi ASUTET mu nan ga za a yi. Kuma manya-manyan mutane hatta an zo. Shi yasa an raba, an ba da envelope a raba. An ba da envelope, ban san yana hannu ko nan ga ya kai nan.